Sai mu koma kan gabar magana ta huɗu, Masjid al-Aqsa shi kadai a matsayinsa na masallacin Qudus, dan mu gane matsayinsa a wurin mu musulmi. Kar mu rinka jin ana rikici akan Masjid al-Aqsa, mu rinka ganin matsala ce da ta shafi mazauna wannan yanki, waɗanda ma iya cewa asalin su ko dai Ibraniyun ko kuma Kana'aniyun, in mun duba tarihin da yafi kowanne tsawo, cewa su ne mazauna wannan yankin, wanda mu yanzu Hausawa ne da Fulani da Bare-bari da Yarbawa. Ba mu ba Kana'aniyuna ba ne ba, mu ba kuma Ibraniyuna ba ne ba. To amma mu san meye masallacin Masjid al-Aqsa. Alal hakika Masjid al-Aqsa masallaci ne mai matuƙar muhimmanci a wurin mu musulmi. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim daga Abu Zar al-Ghifari, Allah shi kare da a gare shi, ya tambayi manzon Allah yace wani farkon masallaci ne Allah ya azawa mutane a ban ƙasa? Sai manzon Allah ya ce Masjid al-Haram, masallacin Makka. Na biyu wa Baitul Maqdis, da ko masallacin Qudus, masallaci na biyu kenan. Sai aka tambaye manzon Allah kan bainahuma, a tarihance menene tsawon shekarun da ke tsakanin ginin masallacin Makka dari kawo ku masallacin Makka farkon masallaci kenan. Inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina walillahi ala an-nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Ashe a taƙaice masallacin Qudus namu ne, irin yadda wannan masallacin na Umar bin Al-Khattab da ke kan titin Zaria Road a Kanon Dabo yake a matsayin namu mu musulmi, haka masallacin Qudus ma namu ne. Irin yadda in wani arne ya ce zai zo ya kai farmaki ya keta alfarman masallacin Umar bin Al-Khattab, za mu bayar da jinin mu wajen kare wannan masallaci. Haka ya zama wajibi a can gurin mu yi fattaqullaha mastata'tu. Na biyu, hadisi ya tabbata daga Abu Hurairah, Allah shi kare da gare shi, manzon Allah ce la tushaddu rihalu illa ila salasati masajid. Ba a kulle kaya a ɗauki guzuri a yi tattaki ko balaguro dan zuwa a girmama wani wuri sai wurare guda uku. Wuri na farko al-Masjid al-Haram, masallacin Makka, masallacin Ka'aba. Wuri na biyu manzon Allah ce wa masjidi, da masallaci na. Wuri na uku wal Masjidul Aqsa, da masallacin Qudus. Ya halatta ka ware kuɗinka na musamman ka sai tiket ka nemi biza don ka kai ziyara ta musamman zuwa masallacin Qudus, irin yadda ya halatta ka yi haka ɗin don ka kai ziyara ta musamman don zuwa masallacin Makka ko masallacin manzon Allah da ke birnin Madina. Dan hadisi ɗaya ya haɗa su da juna. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito. Ba ma wannan ba, Masjid al-Aqsa wuri ne da Allah ya albarka a daura da shi. A tafiya mai nisan zango da ba wani matafiyi a duniya da ya taɓa yin irinta in banda manzon Allah. Zango ɗaya yayi a hanyar shine masallacin Qudus. Ita ce tafiyar Isra'i da Mi'raji. Shi Isra'i din shine ratan tafiyar da ke tsakanin birnin Makka zuwa Masjid al-Aqsa. Shi Mi'raji din shine daga Masjid al-Aqsa zuwa sama, ba ta ɗaya ba ba ta biyu ba, zuwa saman sama, zuwa inda ya rinka jin sarifa a kalamil qadar, motsawar kai kawo alƙaluman kudura, sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Sarki ya tabbata ga Ubangiji wanda ya tafiyar dare da bawansa, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tafiya a wani yanki na dare daga masallacin Makka zuwa ga al-Masjid al-Aqsa, masallacin Qudus, allazi barakna hawlahu, wanda muka sanya albarka daura da shi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga masallacin Qudus a Qur'anance, masallacin Qudus a hadisance, a islamance masallaci ne namu, domin shine masran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Daga Makka zuwa Qudus akan buraka aka yi tafiyar. Wata dangin dabba ce da aka iyakacin inda ido ya hango za ta ajiye. To ko da ganinta a ce daidai yake da ganin madaidaicin mutum daga cikin mu, kaga madaidaicin mutum daga cikin mu kila zai iya hango abu kilomita 2 ko 3 a gabansa.
A lokacin da babu hazo, babu duhu, babu duhun dare, ba kaza. To a ce idan ka daga kafa sai kilomita 2 ka ajiye, ka sake daga sai kilomita 2, ai kaga tafiyar mai yawa ce. Daga can gurin kuma aikin buraka ya ƙare, daga nan zuwa sama mi'raj kenan. A taƙaice dai kun ji masallacin Kudus, kun ji matsayinsa. Gabar magana ta biyar, sai magana akan Yahudu. Da na ce da ku